Dr. Sajid, kashi na 19. Lagos. Tana zaune a ɗaki tana karanta littafi mai suna Jane Eyre. Ya shigo ɗakin, zama ya yi kusa da ita ya ce, "My angel, ina so mu yi magana mai mahimmanci da ke." Ta ɗago ta kalle shi da mamaki. "Nicholas, me ya faru?" Ta tambaya. Ya ɗauke littafin daga kan lap ɗinta ya ce, "Irene, ki gaya min gaskiya. Me kika sani game da case ɗin da su Mommy B suke yi?" Tashi ta yi tsaye da alamun damuwa a tattare da ita ta ce, "Please Nick, ka bar wannan magana. Bata shafe ka ba, kada ka yi shishigi cikin case ɗin nan, you will get hurt." Nick ya tashi shi ma ya kamo hannunta ɗaya ya riƙe. "Ina da tabbacin kin san wani abu game da mutuwar mijin Mommy B. Ki kwantar da hankalinki, ki sanar da ni komai. I swear to you, Irene, that I will protect you no matter what." "I can't, Nick. I just can't tell you, saboda hakan zai jawo rasa rayuka masu mahimmanci a gare ni." Ta ƙarasa maganar tana goge hawaye. Nick ya rungume ta jikinsa ya raɗa mata a kunne. "Irene, na san kina tsoron abin da zai biyo baya, amma ki sani idan har kin san wani abu game da case ɗin nan, kika yi shiru and the innocent suffers, za ki ƙarasa rayuwarki cikin da na sani." Da haka ya fita daga ɗakin ya bar ta tsaye tana tunanin ya za ta yi. Naziha na chatting a wayarta ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinta. Da sauri ta tashi ta je ta buɗe. Uncle Sajid ne tsaye bakin ƙofar, hannunsa riƙe da shirt ɗinsa. "Ziha, taimaka min, na kasa saka rigar da kaina." Ta sani cewa ba da wani manufa ya faɗi hakan ba, tsakaninsa da Allah ya yi mata maganar saboda wajen da aka harbe shi. Amma sai ta ji wani iri, shiru ta yi tana kallon kyakkyawar fuskan shi, zuciyarta na ayyano mata wasu abubuwa. "Hello, Ziha," Sajid ya faɗa bayan ya snapping fingers ɗinsa a daidai fuskarta. Ta yi firgigit ta ce, "Oh, okay, uncle, ba matsala." Fitowa suka yi falo, ya miƙa mata shirt ɗin ya ce ta taimaka masa. Ya cire singlet ɗin da ya sa. A hankali ta fara ɗagawa har ta kai sama. Da ya ɗan ɗaga hannunsa mai ciwo, ta ji ya ɗan yi ish, alamar ya ji zafi. Nan ta fara masa sannu, haka dai ta cire mishi singlet ɗin. Ta fara ɓalle button na shirt ɗin sannan ta fara ƙoƙarin saka masa. Ƙanshin turaren jikinsa da na shirt ɗin ya fara drawing nata gare shi. Allah kaɗai ya san irin ƙarfin halin da ta yi ta gama sa masa ba tare da ta rungume shi ba. Dan ƙanshin da yake yi kamar ta shige jikin shi take ji. Tana saka masa button ɗin rigar hannunta na shaking, yadda gashi ya kwanta a ƙirjinsa kamar ta sa hannu ta shafa take ji. "Naziha, snap out of this dream, he belongs to someone else. Daga an yi kwana 2 ya ɗan warware shi kenan zai koma rayuwarsa na da. Baki da matsayin ma da za ki tsaya kusa da shi, balle ki yi tunanin taɓa shi. Dr. Sajid ya fi ƙarfinki, Naziha." Wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa. "Thank you," ya faɗa bayan ta gama saka masa rigar. Ba ƙaramin kyau kayan suka masa ba, da shike baƙin kaya ne sai ya ƙara fito da farin shi da ainihin kyan shi. Tana gani ya koma ɗakinsa, ta bi bayansa da kallo tana murmushi. Yana shiga ɗaki, Madam B ya kira da ɗaya wayarsa. "Kina tunanin hakan da kuka min zai sa na ji tsoro ne? To ki sani, na riga na filing report a kanki. Idan wani abu ya same ni ko iyalan gidan da nake zaune da su ko iyalan Barista Idris." Ya yi wata ƙaramar dariya ya ce, "Kin san sauran. Another thing, ba abin da za ku samu a wayata da ya wuce hotona da na iyalina." Yana gama faɗin haka ya katse wayar. Madam B ta yi cilli da wayar hannunta tare da cire gashin wig da ke kanta, tana sosa asalin gashinta wanda ya tsaya iya ƙeyarta. "It's not yet over, Sajid. Sai dai na mutu, amma asirina ba zai taɓa tonuwa ina raye ba." Wata wayar ta fiddo a jakanta ta fara kiran Joseph. Da rana, Naziha ta kawo masa sallaya da Ƙur'ani, ganin yana kwance yana waya ya sa ta ajiye ta fita daga ɗakin. Bayan ya idar da sallah ya fito falo, bai ganta ba, can ya ji motsi a kicin, don haka ya tabbatar tana wajen. Zama yayi ya kunna TV ya kai tashar Al Jazeera News, suna maimaita wani shirinsu mai suna Witness. Kusan minti 5 sai gashi ta fito, da yake ta ji ƙaran TV ba ta yi mamakin ganinsa a falo ba. "Uncle, me za ka ci?" Ta tambaye shi bayan ta ƙaraso wajen shi. "No, ba na jin yunwa," ya amsa mata.
"Okay," ta ce, sannan ta koma kicin ɗin. Abincin da ta girka masa da safe shi ta ɗumama ta ci tun ɗazun. Ta haɗa masa cornflakes a kofi da ya ji madara sosai, ta yanka ayaba a ciki ta kawo masa. "Ziha, da wahala haka?" Ya karɓa ya sa cokali ya fara sha. Sai da ya kusan shanyewa ya ce, "Yauwa, baki gaya min dalilin da ya sa kika dawo gidan nan da zama ba." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta fara bashi labari. Bayan jikina ya warware, yayana Abdulbar ya koma makaranta. Alhaja Kudirat ita ma ta koma Jos. Ta so ta tafi da ni, amma yaya Abdulbasit ya ce yana so na zauna da shi tunda na fi sabawa da Kano. Farko-farkon zamana da su, komai na tafiya daidai tsakaninmu. Daga baya Anti Zainab ta canja mini gaba ɗaya. Ni nake komai na gidan tun daga gyaran gida, girki, har ta wankinta da na yayana duk ni nake yi. Ban damu ba saboda ko ba komai na lokaci kaɗan ne kafin na tafi makaranta. Lokacin da ta canja salo ne abin ya fara damuna. Sai ina wanka ta shigo banɗaki kai tsaye sai ta wayance da bata san ina ciki ba. Da ta min haka sau biyu sai na koma idan na shiga banɗaki sai na saka key. Bayan an kwana biyu ta ƙara ɓullo da wani sabon abu. Idan ina aiki a kicin ta shigo, ba abin da take yi sai ta rungume ni ta fara tattaɓa min jiki. Tun ina shiru, ranar da ta kula ni na ce idan ta sake min haka zan haɗa ta da yayana. Kwana 2 da haka yaya Abdulbasit ya tafi Ilorin, ya rage daga ni sai ita a gidan. Da dare ina cikin barci na ji ana shafa min jiki, na yi firgigit na tashi na kunna wutar ɗakin. Anti Zainab ne a kan gadona da wata rigar bacci da bai kamata a ce ta sa shi ba a lokacin tunda mijinta baya nan. "Anti, lafiya?" Na tambaye ta cikin tsoro. "Haba Naziha, na baki hint da ido da jiki duk baki gane ba? Na ɗauka kin waye ai tunda boarding school kika yi," ta ce da ni. A firgice na ce mata ban gane me take nufi ba. Ta fara ƙoƙarin matso ni tana cewa, "Naziha, tunda na fara ganin ki na ji na kamu da son ki, ke mace ce mai ƙira irin wadda kowa ke so. Wallahi kin ga duk aikin da nake sa ki in gwada ki ne, amma wallahi kullum da sha'awar ki nake kwana da shi nake tashi. Ki taimaka min ko sau ɗaya ne na ji taste ɗinki." I was really dumbfounded a lokacin. Tunanina ya tsaya cak, na kasa gaskata kalaman da nake ji. Na san muna school ana yin taɗin akan 'yan lesbian, amma ban taɓa gaskata hakan ba. Ni a nawa tunanin abu ne mai wuya a samu mace wayayyiya ta yi hakan, but to my utmost dismay sai gashi matan aure ma ba su tsira ba, akwai masu irin wannan mummunan ɗabi'a. Kokawa muka yi sosai da Anti Zainab da ke shirin mun ko ta ƙarfi, da ƙyar na ƙwace kaina na gudu a ɗakin. Kicin na shiga na saka key ta ciki, a nan na kwana a ranan. Washe gari ko kunya bata ji ba ta fara rarrashi na wai na amince. Da na ga fa da gaske take yi na tsaya na zazzage ta, na mata tatas, na ce idan ta sake min maganar nan zan kira yayana na gaya mishi. Ranar duk aikin da nake yi a tsorace nake yi har na tafi Islamiyya. Da na je na fara ciwon ciki, don haka na nemi excuse na dawo gida. Da na shiga falo na fara jin ana, ana, sai kuma ta yi shiru. Sajid ya ce, "Ana me?" Kunyarsa take ji, ta ji ba za ta iya gaya masa ba. "Look Ziha, abin da ya faru ya riga ya faru, so don haka ki gaya min ko ma menene, I won't judge you." Sunkuyar da kai ta yi ta ci gaba da labarin. Ina ta ji daga ciki ana moaning har da ihu, ina jin muryar Anti Zainab tana ihu, "Wayyo Allah, wayyo na shiga uku, wayyo." Abin da ya fara zuwa min shine ko wani ne ya shigo mata sata yake dukanta. Sajid bai san sadda ya sake murmushi ba da jin tunanin da ta yi a lokacin, gaba ɗaya sai ta ji kunyarsa ya sake cika ta. Ci gaba. Ta ɗan haɗe rai ta ce, "Uncle, ba dariya kake min ba?" "Sorry dear, tunanin da kika yi ne ya bani dariya." Did he just call me dear? Ta tambayi kanta. Muryarsa ya sake katse ta. "Ina jin ki Ziha, me ya faru kuma?" Ta ci gaba. Na yi hanyar ɗakinta da gudu, ina buɗe ƙofa ya buɗu. Abin da na gani har yau ina ta'ajjabin abin. Idan da labari aka bani wallahi ba zan taɓa gaskatawa ba, amma da idona na gani. Shiru ta yi bata ce komai ba. Sajid cikin sigan zolaya ya ce, "Kin kama ɓarawo mai dukan antinkin ko?" Da sauri ta ɗago ido tana kallon shi. She can't believe he says that. Ta san he's just joking, amma kuma abin ya mata daɗi.
At least ya nuna cewa he's enjoying her company har yana zolayar ta. Ta biye mishi ita ma, "Yes uncle, na kama ɓarawo amma mace ce ba namiji ba." Ta ci gaba, "They were both naked and enjoying themselves on bed." Tsoro ne ya kama ni a lokacin, ganin abin da ban taɓa gani ba, abin da ban taɓa tunanin zan gani ba, sai gashi a gidan da nake na gani, wai hakan ma matar yayana. Inna lillahi na faɗa, wanda ya ja hankalinsu suka bar abin da suke yi suna kallo na, don ba su san ma na shigo ba. Anti Zainab maimakon ta tsorata sai ma ta ja tsaki ta ce min, "Me za ki shigo min ɗaki ba sallama?" Abin ya bani mamaki. Ganin bata damu na kama ta tana aikata masha'a ba, yasa na fita daga ɗakin na shiga nawa kawai na fara kuka. Ranar ko fitowa ban yi daga ɗaki ba har washe gari. Duk tunanin da na yi akan yadda zan ɓullo wa al'amarin, amma na kasa domin ba lalle Yaya Abdulbasit ya yarda ba idan na gaya mishi, musamman yadda yake ji da ita. Shawara na yanke, da zaran ya dawo kawai zan koma gidan ƙanwar Papa wato Alhaja Kudirat da zama, dan ba zan iya zama da ita ba. Kuma idan Yaya Abdulbar ya dawo zan gaya mishi, dan shi kan na san zai yarda da ni ko da bani da evidence. Da tunanin haka na tashi, da na fito da safe bata falo, don haka na yi sauri na shiga kicin. Na haɗa custard, na ɗauko sauran cake da na yi wa Yaya Abdulbasit kafin ya tafi, na dawo ɗaki na ci. Ban kuma fita ba sai da na ji alamar ta fita daga gidan, na fito na yi ayyukana. Na girka abincin rana, har na yi la'asar ba ta dawo ba, don haka na shirya na tafi Islamiyya. Na bar mata key ɗin gidan a wajen da muke ajiyewa, don ban sani ba ko ta fita da nata key ɗin. Ina dawowa daga Islamiyya na shiga gida, nan na fara jin hayaniya. Muryar yayana ya sa na san ya dawo. Abin mamaki daga ɗakina nake jin maganan. Na yi sauri na ƙarasa na shiga da sallama, amma me Yaya Abdulbasit ya yo kaina yana zagina tare da kai min mari. Cikin tashin hankali na ce, "Boda mi, kini mo se?" Wani marin ya sake min sannan ya ce, "Naziha, ki rasa halin da zaki ɗauko a boarding school sai lesbianism? Fumi cin mutuncin da zaki yi wa Papa kenan, ki hana shi kwanciyar kabari?" Cike da mamaki na ce, "Ban gane ba." Zuwa yayi ya karɓa wayata a hannun Anti Zainab. Ya buɗe gallery ya nuna min wasu videos da ban san da su a ciki ba. Bidiyo ne na 'yan lesbian. Ganin haka na fara kuka ina rantse-rantsen cewa ban san da su a wayata ba. Cikin ɓacin rai ya ce, "Idan baki san da zaman wannan ba, wannan fa don ubanki a cikin akwatinki na samu." Ya nuna min wasu dildo guda biyu a kan gadona. Na zaro ido cikin tashin hankali ina kuka, ina musanta abin da ya ce min, amma ba alamun ma ya yi shakkar zargin da yake min. Na fara gaya mishi ai matar shi ce 'yar lesbian ba ni ba. Jin maganganun da nake yi ya nufo ni ya fara duka na, tun ina kuka har na daina saboda wahala. Da kanshi ya bar ni ya fita daga ɗakin yana zage-zage. Anti Zainab ta ƙaraso wajena tana dariya ta ce, "Da kin amince min da haka bata faru da ke ba." Da ƙyar na tashi daga inda nake na ja jikina na shiga bathroom don gyara jikina. Ina fitowa na ji muryar yayana yana waya. Daga yadda yake magana na gane da Alhaja Kudirat yake magana yana gaya mata abin da ya faru. Yana gama wayar ya kira Alhaji Abdulwasiu wanda yake shine a matsayin kakanmu yanzu, shi ma ya fara masa bayani. Na sake wani sabon kukan, shi kenan tawa ta ƙare, wato kowa a family ya san sharrin da aka mini. Ƙarshen maganar da suka yi da Baba Alhaji Wasiu shine gobe da shi da ni duk mu shiga mota mu tafo Ilorin. Yaya Abdulbasit ya ce masa ba zai samu zuwa gobe ba saboda dole sai ya sake ɗaukan excuse a wajen aiki, idan an kwana biyu za mu zo. Ranar kam na yi kuka na gode wa Allah don ban yi barci ba. Ƙarshe na tashi na yi sallah ina neman taimakon Allah. Da safe babu wanda ya leƙo ni, ni ma ban fito daga ɗakin ba. Sai da na ji fitar yayana daga gidan, na fito na leƙa ɗakin su, na ji alamar Anti Zainab na wanka. Na fito na buɗe ƙofa na fita. Dama tun asuba na haɗa kan 'yan takarduna na makaranta da wasu abubuwa na masu mahimmanci na sa a jaka. Shagon su wani ɗan unguwarmu Harun da muka yi secondary school tare kafin a maida ni boarding. Na tafi na samu shi kaɗai ne a shagon. Babansa baya nan, na roƙe shi ya ranta min kuɗi 15,000 bayan kwana 2 zan turo masa saboda lokacin da muke school friend ɗina ne sosai. Ya sa shi amincewa ba tare da wani tambaya ba. Ya ce min ba shi da cash amma zai kira ƙaninsa ya je gida ya ɗauka ATM ya ciro min. Ina zaune a shagon har ƙaninsa ya kawo min kuɗin.
Ban zame ko ina ba sai park, bani da wajen da zan je yanzu da ya fi wajen Daddy, don haka na nufi Lagos. Da na zo na yi wa Daddy bayanin komai, abin mamaki ya yarda da maganata, ya kuma ɗau alƙawarin kula da ni. Shi ya bani kuɗi na tura wa Harun ta account ɗinsa. A Lagos na fara sabon rayuwa. Farko-farkon gudowa na ina jin haushin kaina, me yasa na gudo, yanzu kenan za su yarda da sharrin da Anty Zainab ta min. Daga baya na wartsake. Alhaji Abdulwasiu da Yaya Abdulbar kaɗai suka kira Daddy suka tambaye shi ko na zo wajen shi, ya ce musu a'a, amma Yaya Abdulbasit bai neme ni ba. Idonta cike da hawaye ta ce, "Uncle, ka ji dalilin dawowa na nan da zama." Ya tausaya mata sosai, amma kuma ya ga wautarta, maimakon ta tsaya ta kare kanta sai ta gudu. "Kina nufin har yanzu sauran 'yan uwanki ba su san kina nan ba?" Ya tambaye ta. "Gaskiya Daddy bai gaya wa kowa ba." Yinin ranar haka suka wuni tare a gidan. Bayan sun yi sallar la'asar, Naziha ta fito da board ɗin chess suka fara yin game ɗin. Da dare kamar yadda suka saba dawowa, haka Daddy da team suka dawo. Ta riga ta yi wa Uncle Sajid tuwon semovita da dry okra soup, kuma ya ci sosai. Uncle Sajid da Daddy sun jima a falo suna tattaunawa tsakaninsu kafin daga bisani kowa ya koma makwancinsa. Timothy haka ya sa Naziha a gaba wai ta bashi labarin zaman da suka yi kafin su dawo. Ta gulmata masa wasu abubuwa, wasu kuma ta bar wa ranta. Washe gari jikin Sajid ya sake warwarewa, don haka bayan sun yi breakfast Ishola ya zo ya tafi da shi. Naziha ta tsorata da tafiyar, ko dai shi kenan ba zai dawo ba, sai da ta ga akwai kayan shi a guest room sannan hankalinta ya kwanta. Yau su Mama da Ronke za su dawo. Tunda ta je aiki yau tunanin Sajid ne ya cika ta, kominsa burge ta yake yi, musamman idan ta tuna moments ɗinsu na jiya. Wani order ta kai room 44, wani mutumi ne baƙi ɗan lukuti ya buɗe ƙofan ɗakin ya ce ta shiga ta ajiye masa, ba tare da ta kawo komai ba tunda aikinta ne da ta saba. Ta shiga ɗakin, tana shiga ya rufe ɗakin da key. Dama ya taɓa zuwa hotel ɗin ya ganta, kuma tun lokacin yake cike da sha'awarta. Ta juyo za ta fita ta yi karo da shi har da ce mata sorry. Za ta wuce ya riƙe hannunta. Ta yi saurin wabce hannunta ta ce, "Sir, I'm not what you think." Ta yi niyyar raɓa gefen shi ta wuce, ya ce, "Baby, 50K, no, 100K." Ƙoƙarin ture shi take yi amma ta kasa. Ganin za ta yi gardama ya fara nuna mata ƙarfi. Tuni ya tura ta kan gado ta faɗi tana ihu tana roƙon shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.